To jama'a, assalamu alaikum. Ga wani gargaɗi na musamman akan waɗansu mutane da haka kawai babu gaira babu dalili suke zuwa suke tare kan tituna. To da sunan cewa za su yi bidiyo wanda za su sa a kafafen sadarwa na zamani, abin da ake cewa content creation. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta ga waɗannan abubuwa da aka bijiro da su, inda waɗansu matasa suke zuwa haka kawai kaga sun tare titi, ko su kwanta ko suna rawa a daidai lokacin da wato mutane suke tafiya akan titin, su hana su motsi. Wai wannan suna yunƙuri ne su yi wani bidiyo irin bidiyon da ake sawa a kafafen sadarwa na zamani wanda suke ce masa a content creation. Ko shakka babu waɗannan suna kawowa matsala akan yadda ababen hawa suke tafiya akan titi saboda tare su da suke yi, kuma hakan yana kawowa wato barazana ga rayuwar waɗansu mutanen. To wannan runduna ta jihar Kano tana sanar da fa al'umma cewa yin irin wannan haka kawai ba gaira ba dalili ka zo ka tare babban titi da ababen hawa suke kai ba fa ƙaramin laifi ba ne wato a dokar ƙasa ta Najeriya. Haka zalika kuma irin waɗannan laifuka idan aka yi su zai iya kaiwa ga an yi hatsari ko kuma an ji rauni ko kuma an yi asarar dukiya. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano tana amfani da wannan dama domin ta ja hankalin irin waɗannan matasa da suke fitowa haka kawai suna yin wasu abubuwa da tare titi akan cewa fa a kula a daina. Sannan kuma ana ƙara jan hankalin iyaye, kowa fa ya ja hankalin waɗanda yake kula da su. Domin wannan abun idan fa mutum ya yi shi to za fa a iya kama shi, idan an kama shi kuma a gurfanar da shi a gaban shari'a. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Salman Dogo Garba, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa laƙabi da Dogon Aiki, ya ce mu ƙara jan hankalin al'ummar jihar Kano. Duk inda aka ga wani da sunan content creation ko da sunan yana zuwa abu ya sa a social media haka kawai ya je ya tare titi ya wani sa katifa ko tabarma ko yana wani wanki ko wani abu, to kar a yi ƙasa a gwiwa, a yi ƙoƙari a sanar a police station da ke kusa ko kuma a kira mu a lambobin waya kamar haka. Akwai 08032419754, akwai 08123821575, sai 09029292926. Mai sanarwa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin na 'yan sandan jihar Kano, a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Salman Dogo Garba.